To dai, Arewa Consultative Forum, ACF, ma'ana ƙungiyar shawarwari ta Arewa, ta kai shekaru 25 da kafuwarta a nan bana. Kuma in har kai matashi ne ko kuma matashiya kamar ni, na san zaka tambaya cewa menene ACF kuma? Kada ku damu, bara mu warware lamarin. ACF an kafa ta ne a ranar 7 ga watan Maris ta shekara 2000 daidai. An kafa ta ne a lokacin da Najeriya ta koma mulkin dimokuraɗiyya. Kuma manufar wannan ƙungiyar ita ce haɗe kawunan mu mu Arewa a waje ɗaya, kare muradin Arewa da kuma tabbatar da cewa muryar Arewa ta ɗaukaka an ji ta a duniya, da kuma muryar Arewa ana jin ta a ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma da tabbatar da zaman lafiya tare da ci gaban ƙasa. Tun farko ACF sun mai da hankali ne wajen ilimi, kawar da talauci domin Arewa ta tashi ta zama bai ɗaya. A cikin shekaru 25 da kafuwar ACF ta cimma nasarori da dama. Kamar su sun nemi shugabanci na gari da zaman lafiya, sannan tsoma baki a rikice-rikice da yake faruwa a dukkanin garuruwan Arewa. Sun ƙarfafa ilimi da noma a matsayin ginshiƙin ci gaba, kuma sun kasance gada tsakanin sarakuna, 'yan kasuwa, shugabanni da kuma gwamnati. Yanzu dai ACF suna shirin bikin Silver Jubilee, ma'ana shekara 25 da kafuwa. Za su gabatar da wannan taro ne daga 20 zuwa 22 ga watan Nuwamban da muke ciki na shekara ta 2025 a Musa 'Yar'adua Center, Murtala Muhammad Square da ke garin Kaduna. A cikin abubuwan da za a yi domin gudanar da wannan shiri, ACF sun gabatar da abubuwa da dama: ziyarar manya-manyan ƙasa irin su Janar TY Danjuma, ƙaddamar da asusun Naira miliyan 100 domin ci gaban al'umma, da kuma shirin haɗa kai da matasa domin gyara yadda ake kallon Arewa a duniya. A gaskiya dai matasa irinmu da yawa ba mu taso da jin labarin ACF ba, kuma al'amuran da suke gabatarwa ne al'amura ne da ya kamata a ce da mu ake damawa a ciki. Ina ganin ya kamata a ce mu matasa mu tashi mu daina ganin ACF kawai a matsayin ƙungiya, mu ringa ganin ta a matsayin tamu kuma sannan hanyar gyara arewar mu. To jama'a, menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section.